Wato jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da azumi, ya ibada? Alhamdulillah, Allah sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Wato wannan saƙo ne zuwa ga Malama Dangana. Mama, ki yi haƙuri. Na san baki san ni ba, ni ma ban san ki ba sai akan wannan social media Allah ya haɗa mu. Dan Allah mama, ki yi haƙuri. Na roƙe ki, na san akwai zafi. A matsayin ki na uwa, ke uwa ce wanda duk ɗa da kika haifa zai alfahari da ke. Kai ko ba kika haife shi ba zai iya alfahari da ke a matsayin ki na uwa. Dan girman Allah ki yi haƙuri. Na san akwai zafi. Yau ka haifi ɗa a cikin ka ya kalle ka ya ce bai san ka ba, ko ya koma yana gaba da kai, abinda wani zai yi ya taya ka fushi da shi, shi yau da shi da kanshi yake yi da kai. Lokaci ne, ki yi haƙuri, amma ki janye kalamanki. Ki bar shi kawai, don shi da duniya, duniya ma ta ishe shi riga da wando. Fushinki ma kawai masifa ne a tattare da shi ba tare da kin furta ba, bare kuma kin furta. Mama, ki yi haƙuri. Muna neman tuba da afuwa gare ki, ki yi haƙuri. Dan girman Allah mama, na roƙe ki dan darajar wannan wata mai albarka. Ki yi haƙuri, ki yafe masa. Dan Allah, dan Annabi, dan ƙaunanki da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Hajiya Mama Dangana, ki yi haƙuri, wannan roƙo nake yi, ki yi haƙuri. An ɓata miki, mun sani. Ya faru da mu kanmu, ki yi haƙuri. Za ki ga bayan komai. Mu dai muna miki addu'a Allah ya barki da ranki da lafiya. Ki kallo kawai, abin da muke son ki da shi kenan. Amma ki yi haƙuri. Kawai abin da zan gaya miki kenan, dan girman Allah ki yi haƙuri.
Kuma wanga magana da zan maka zai zama shaida tsakanina da kai da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma zai zama babban shaida har ran da za ka mutu, har ran da ni da kai da mu tsaya gaban Allah. Haka kuma zai zama shaida ni ma ran da zan mutu da ni da kai mu tsaya gaban Allah. Ali, na farko, ka san ni na haife ka, kuma ba na ɗauko cikinka wani wuri na ba babanka ba. Babanka ya ba da sadaki sule, aka daura auren tsakanin ni da shi. Kuma na gaji gidan babanku, amma bai sa na bar aure ba. Na kuma yi hankuri, na haife ka, na wahala da kai, na rene ka, ka sha mamana, na rene ka, na yaye ka, na kai ka makaranta, na kai ka school har university. Kuma matan da kake zaune da ita baka santa ko ina ba. Ni uwarka na je na nemi na baka, kuma ba kai ka biya sadaki ba. Ni na cire arzikina na biya sadaki. Na kai ka Makka, na kai ta haji. Ali, in dai Allah ɗaya ne, lalle Allah shine Allah tsakanina da kai. Yau saboda ita wannan mace na zama makiyanka, baka son ka ganni, baka son ka ji magana na, kuma baka magana da ni, har ka iya ka shiga lore, ka zo ka sauka, ka zo inda ni uwan da na haife ka nake, ka bi gaban gidana, ka je ka yi vote, ka kuma bi gaban gidana ka wuce. Lalle ka cika dan halal. Kuma Hausatu har a nade duniya take ba ta kaunana da ita da ummanta da kanninta duka. Kaninta Tanko ya zo ya ce Hausatu ta nemi maka daki, ta haya maka, ka bar gidan uwarka, ka je ka zauna. Yau kai da su haka. Ali, ba matsala, amma yau ina son ka sani, last word da za ka ji baki na ke. Ka ga yau, ran da duka kake duniya, in ka ji ko bakin wani ka ji aka ce na mutu, ban yafe maka ba duniya da lahira. Ko hawaye guda ya fita ido, na san ma ba zai fita ba domin ni ba masoyiyanka ba ne. Amma mutuwa sunan shi mutuwa, ko ya ka ji, ko makiyinka ya mutu, zuciyanka ya raurawa. To ban yafe maka ba. Kar ka zo wurin gawana, kar ka zo wurin zana'ida na.
Kuma kaka daga hannu ka ce Allah ya ji kana, ban yafe maka ba duniya da lahira. Kuma Ali, ga ka ga Nafisa, ba dai rayuwa ba, in dai an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali, she dai na doka ko wani wuri na riƙa ka, amma cikin ciki nan ga ka kwanta wata 9 ran haifuwanka ka zo da kafa, na goya ka na rene ka har shekaru 30. Ali, na rantse da Allah, kuma ka ji, kaga na buga mamma nan, in dai mamman ga ka sha Ali, na rantse da Allah, don Allah ba a rantsuwa da shi kan banza. Na kuma rantse da zatinsa da sarautansa, Ali, ba ka jin daɗin rayuwa duniya har ka koma kiyama. Kuma Allah ba zai biya maka bukatanka ba nan duniya har ran da ni da kai da mu tsaya gaban Allah. Ali, ka gaji duniya kuma ka wahala duniya, ga ka ga mata, ka ga ƙarshen rayuwanka. Na barka da Allah, kuma Allah ya isa tsakanina da kai. Kuma wallahi Ali, ba da dadewa ba ka ga sakiyan rayuwa cikin rayuwanka. Ban yafe maka ba duniya da lahira. Ali, ka ci amana na na hakkin uwa, ka cuce ni na hakkin uwa, amma na barka da Allah. In dai Allah na karɓan addu'an uwa tsakanin ɗa da mahaifi, Ali, in ni na haife ka, na rantse da zatin Ubangiji. Ali, ba da dadewa ba she ka yi kuka cikin duniya. Ba kana tafiya cikin hadari, amma naman jikinka ya maka zafi. Kana tafiya cikin rana, rana ya maka kaman cikin wuta kake tafiya. Ali, kai da biyan buƙata duniya da lahira, Allah zai haramta maka shi. She dai ba ni na haife ka ba, she dai ban wahala da kai ba, she dai ban rene ka na baka Qur'ani, na baka boko har university. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ali, ka ji jiki duniya. Nafisa, Nafisa ta kashe ka. Nafisa, ai ta uwanta tana ganin girman uwanta ko. Sai ta ce ni ka rena ni, ka walakantar da ni, to ka ga walakanci tsakanin kai da ita. Ita kuma na barta da Allah, hakina ya fita jikinta, mun ga kiyama. Na barka da Allah. Ali, ka gaji duniya, ka zama kaman soson coba duniya. Na rantse da Allah. Kaga tun da ka zo duniya abin da kake mini walakanci menene, ina hankurin na yafi wannan maka, to yau na tsine maka albarka. Ka fita cikin ‘ya'yana, kuma Allah zai tsine maka albarka tun duniya har gamuwanka da Allah. Wallahi kuma wallahi, shi dai Ali na doko ka wani wuri ne na zo na rene ka, amma dai ni na haife ka, ni Fatimatu. Na rantse da Ubangiji she ka yi kuka. Shekaru kana gaba da ni saboda mace. Tattara ka bar gida kana gaba da ni. Allahu Akbar. Yayanka ta yi ciwo shekara 7 ana gaya maka baka zo ba. Ta bar ta fita cikin hankalinta aka kira ka kai da matanka ba ku zo ba. Shaida ta mutu ka zo. Ka zo kuma kwana uku ka ɗauke kafa. Ali, baka kara sanin Allah haka shiga kaban kuma kan ka mutu ka yi ciwo ka yi wahala duniya. Amma Allah ya sa lokacin na mutu ba ni duniya don ka gaji, don ka gane ma ka zo ka nemi yafewa. Allah sa ranan nan ba ni duniya. Ali, she ka ja gindin ka kasa. In yi duniya don manzon Allah. Na ci ya gagare ka, suturan sawa ya gagare. Ga ka ga Nafisa, Nafisa ta gani cikin rayuwanta. Nafisa ba ta ce alhamdulillahi rabbil alamin duniya har ni da ita mu sai ranar gamuwa da Allah. Na barka da Allah, na bar Nafisa, na bar Kwalebu, na bar Manta Moda, na bar babanta Yusuf, na bar ku da Allah. Ga ka ga su su zama iyayenka. Kiyama ni da kai da su mu tsaya gaban Allah. Ga ka ga Hausatu. Don dama ita ba san darajar uwarta ba. Iyayen wasu ta kama. Kuma audio da na maka ka aika mata, kana so ka wasa ma duniya, na baka dama. Amma za ka gani cikin rayuwanka.
Wato jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da azumi, ya ibada, alhamdulillah, Allah sa mu ga ƙarshen sa lafiya.
Wato wannan saƙo ne zuwa ga Malama Dangana. Mama, ki yi haƙuri. Na san baki san ni ba, ni ma ban san ki ba sai akan wannan social media Allah ya haɗa mu. Dan Allah mama, ki yi haƙuri. Na roƙe ki, na san akwai zafi. A matsayin ki na uwa, ke uwa ce wanda duk ɗa da kika haifa zai alfahari da ke. Kai ko ba kika haife shi ba zai iya alfahari da ke a matsayin ki na uwa. Dan girman Allah ki yi haƙuri. Na san akwai zafi. Yau ka haifi ɗa a cikin ka ya kalle ka ya ce bai san ka ba, ko ya koma yana gaba da kai, abin da wani zai yi ya taya ka fushi da shi, shi yau da shi da kanshi yake yi da kai. Lokaci ne, ki yi haƙuri, amma ki janye kalamanki. Ki bar shi kawai, don shi da duniya, duniya ma ta ishe shi riga da wando. Fushinki ma kawai masifa ne a tattare da shi ba tare da kin furta ba, bare kuma kin furta. Mama, ki yi haƙuri. Muna neman tuba da afuwa gare ki, ki yi haƙuri. Dan girman Allah mama, na roƙe ki dan darajar wannan wata mai albarka. Ki yi haƙuri, ki yafe masa. Dan Allah, dan Annabi, dan ƙaunanki da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Hajiya Mama Dangana, ki yi haƙuri, wannan roƙo nake yi, ki yi haƙuri. An ɓata miki, mun sani. Ya faru da mu kanmu, ki yi haƙuri. Za ki ga bayan komai. Mu dai muna miki addu'a Allah ya barki da ranki da lafiya. Ki kallo kawai, abin da muke son ki da shi kenan. Amma ki yi haƙuri. Kawai abin da zan gaya miki kenan, dan girman Allah ki yi haƙuri.